Sunana Alhassan Yaya, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. A tabbas wannan tambayoyi da kai tambayoyi ne masu matuƙar muhimmanci. Babban ƙalubale ko kuma abin da kamata mu fara sani shine shi aikin jarida na farko amana ne. Aikin jarida yana da ƙa'idodinsa, aikin jarida wato yana kuma da ƙalubalensa. A Najeriya, kamar yadda ka sani ko kowa ya sani cewa aikin jarida yana da asali shekaru da dama da suka gabata. A matsayinmu na ƙungiya, bana mun yi taron cika shekara 70 a matsayinmu na ƙungiya. Amma in baka manta ba, wato akwai ƙalubale da dama da yake tattare da wannan aiki. Amma wannan matsaloli ba za mu iya bayanin su ba sai mun duba me yake faruwa a cikin duniya baki ɗaya. A yanzu harkar jaridu na bogi da labarun ƙarya sun addabi duniya baki ɗaya, haka a Najeriya. Don haka muke ganin cewa ya cancanta a matsayinmu na shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu mu kawo wani tsari da zai taimaka gaya wurin ingance waye ɗan jarida, waye ba ɗan jarida ba. A yau a Najeriya kowa ya samu wayar hannu na riƙewa mai riƙe da data ya zama ɗan jarida. Haka abun yake a wasu ƙasashe da suka ci gaba. Amma magana ta gaskiya shine ba haka aikin jarida yake ba, sannan aikin jarida yana tare da tsare-tsare da ƙa'idodinsa daban-daban. A cikin ƙa'idodinsa na farko shine sai ka karanta aiki da ya shafi ɓangaren jarida ko kuma ka je ka samu wani horo na musamman domin ya zamana cewa ka zama cikakken ɗan jarida. Ƙa'ida na biyu shine akwai abubuwa da ake bi na dokokin wato aikin jarida ɗin, wato ka yi alƙawari tsakaninka da Ubangijin cewa za ka yi aiki bil haƙƙi da gaskiya da amana ba tare da ka sarrafa ko kuma ka shirya ko kuma ka yayata wani labaru na bogi ko na ƙarya ba. Amma abun ba haka yake yanzu ba. Za ka ga cewa waɗansu kafafen yaɗa labarai da aka ƙirƙiro su na bogi na ƙarya suna nan suna cin karensu ba babbaka. Wannan ƙalubale ne wanda ya addabi kowa kuma ya addabi duniya kuma ya addabi Najeriya. A matsayinmu na shugabanni muna iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun daƙile wannan matsalolin ta hanyoyi guda uku. Na farko, mun kawo kwamiti da muka naɗa, wato Ethics and Disciplinary Committee. Waɗannan kwamiti aikinsu shine su cancance waye ɗan jarida a kowace jiha. Abu na biyu kuma shine mun dawo da wani tsari na duba cewa kafin ka zamana cewa ka zama cikakken ɗan jarida sai kana aiki a kafa ta yaɗa labaru, walau talabijin ko rediyo ko jarida ko na makamancin haka, wanda take da sahihanci kuma ya zamana cewa tana da rajista. Sa'an nan kuma kana biyan abin da ake kira annual dues, wato wani kaso da kake biya a cikin abin da ake biyan ka a matsayin ka na ɗan jarida. Sa'an nan kuma kana sabunta lasisi ɗin wato aikinka, shine wanda zai baka dama ka mallaki wato abin da ake kira ID card. Waɗannan suna ɗaya daga cikin tsare-tsare da muke da su kuma muna ci gaba da su. Babban ƙalubale a nan shine idan dambu yayi yawa baya jin mai. Matsalan aikin jarida a Najeriya, muna da 'yan jarida dubbanai na zahiri, sa'an nan kuma akwai na bogi daban-daban. A haka muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun daƙile mun kama. Shi ya sa muka kawo wani sabon tsari a lokacin da muke canja wato ƙudurin kundin tsarin mulki na aikin jarida, wato constitution namu, wadda aka yi shi kusan shekara 2 da suka gabata a jihar Kano. Mun duba mun ga cewa kafafen sada zumunta na zamani da suke da sahihanci suna da rawa da za su taka. Don haka muka cewa ya kamata mu ba su dama ya zamana cewa sun zama membobinmu na 'yan ƙungiyoyin 'yan jarida. In baka manta ba, za ka ga cewa yanzu wasu jihohi an soma samun wasu kafafen yaɗa labaru waɗanda suke da sahihanci. Kafin ka zamo ka zama memba sai kun kai ku 25 daban-daban za ku zo ku haɗa kanku ya zamana cewa kun zama wato uwar ƙungiya na chapter kenan, wadda daga nan kuma za a muku rajista. Amma bayan wannan ma kuma sai an tabbatar cewa kun rajista da gwamnati, kuna da abin da ake kira corporate affairs license. Sa'an nan kuna da rajista da uwar ƙungiyar ɗan jaridu, sannan amince da ku. Babban ƙalubale a nan shine waɗansu mutane suna nan suna bibiyan kafafen sada zumunta da suke sarrafa labarun ƙarya, ba su san ma cewa labarun ƙarya ɗin suke sarrafawa ba. Ana iya samun matsala a ɓangaren aikin jarida wadda kafa da take da sahihanci ita ma wata rana za ga ta samu kuskure ta kawo wani labarun da zai iya nuna cewa ba shi da cikakken gaskiya. Misali, akwai abin da ya faru a jihar Plateau a kwanakin baya, 'yan watanni da suka gabata. Aka dinga fitowa ana cewa bom ya tashi a wato kasuwar babban kasuwa na cikin garin Plateau, wanda kuma al'amarin ba haka yake ba. Har waɗansu kafafen yaɗa labaru da suke da sahihanci sun ɗauki irin waɗannan labaru kuma sun sarrafa labarun sun tura wa wato kamfanoninsu kuma an buga labaru ɗin. Abu na gaba shine akwai labari da ya fito a cikin kwana-kwanan nan a yayin da Najeriya ta samu nasarar cin kofi na wato 'yan shekara 17 da aka yi, wadda ya sarrafa labarin ma'aikaci ne kuma cikakken ma'aikaci ne kuma ɗan jarida ne, amma bai jira aka tashi wato wasan ba Ya je ya sarrafa labarinsa a lokacin ana cin Najeriya 2, shi kuma ya je ya sarrafa labari ɗin, bai jira aka tashi ba, ya zo ya tura labari ɗin, kuma labari ɗin ya zama cewa an buga shi kuma sake shi. Waɗannan irin kurakurai suna iya faruwa lokuta-lokuta, amma burinmu da fatanmu shine mu samu ƙasa mai inganci da za ta dinga kawo labaru na sahihanci wanda al'umma za su yi amfani da shi. Babban ƙalubale a nan, masu bibiyan irin waɗannan kafafe sun sani walau ba su sani ba, ya kamata ka san cewa duk lokacin da ka fahimci cewa kafa tana kawo labaru waɗanda ba masu sahihanci ba, ka yi garzaya ka gaggauta cire kanka a cikin irin waɗannan kafafe. Shi zai taimaka gaya mu fito mu fallasa su, ya zamana cewa mun sanarwa duniya cewa irin waɗannan kafafen labaru na bogi ne, ba na gaskiya ba ne.